آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da farko ganin wucewar shekara ta Ramadan da ya gabata ta 1440, wacce ta daidai da 2019 ta miladiya. Sai ga shi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya sake kawo mu har yanzu cikin watan na Ramadana na shekara ta 1441 hijira, wanda ya daidai da 2020 na miladiya. Ga al'ada akan fara karatun tafsiri tun kafin a shiga cikin watan Ramadana ɗin, ba don komai ba, don shi wata ne gani da ido shi ne abin da yake tabbatarwa a ɗauki azumi. Har yanzu wani gani da ido ɗin shi zai sa a ajiye, ba wa'yansu lissafe-lissafe ko wa'yansu ilmance-ilmance ko wa'yansu bincike-bincike ba. Wannan shi ne yasa akan fara da wuri, ba a san irin yadda ƙarshen zai kasance ba. To, da ikon Allah a wannan shekara yau shi ne wato na farko, kamar za mu ɗauka 1 ga watan Ramadana, amma kuma mun fara tun ran 21 ga wata na 4, Afrilu, da shekara ta 2020, wanda ya daidai da 28 mu a namu lissafi na watan Sha'aban na shekara ta 1441 na hijira. Kuma da ikon Allah, insha Allahu, za mu fara da aya ta 30 a Warsh, kamar irin yadda muka tsaya a shekarar da ta gabata. Amma kamar yadda aka sani, kowace shekara takan zo da irin yanayinta. Ba manta ba, shekarar bara ta zo mana da yanayi na sha'anin zaɓe, wato duk cikin 'yan Najeriya ya ɗuru kamar mace da ciki, ba a san me za ta haifa ba, yadda ake fatan a samu gwamnati ta gari, a samu waɗanda za su riƙe madafan mulki na gari, duk waɗansu abubuwa da ake jin tsoro wanda rigingimu da hada-hadar siyasa takan kawo, aka yi ta nema cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa luɗufi a ciki, irin yadda za a yi komai dai lafiya a gama lafiya. To, da wannan yanayin ta zo kuma an gama wannan, wanda Allah ya baiwa ya baiwa, wanda bai samu bai samu ba.
Haka aka zauna ana nan ana nan, to kwaram sai kuma ita wannan shekarar sai ta zo mana kuma da wani abu wanda ya kasance baƙo. Duk wanda yake raye yanzu a duniyan nan bai taɓa ganin irin wannan ba, bai ma taɓa jin labarin irin wannan ba, na wannan cuta ta coronavirus, COVID-19 ko COVID-19. Bala'i ne, masifa ce, cuta ce, annoba ce wacce ta game duk faɗin duniya gabaki ɗaya. Babu tudu, babu ruwa, ba kwari, ba tudu. Bata bar baƙi ba, bata bar fari ba, bata bar babba ba, bata bar yaro, bata bar mace, bata bar namiji ba, ko na ƙauye ko na binni. Cutar bata bar duk halin da kake ciki, bata bar mai wannan addini ta shafi wannan mai addini ba, bata shafi wannan mai aƙida ta bar mai wannan aƙida ba, bata shafi wai ta tsaya akan ko sai mai kuɗi kawai ko sai akan talaka kawai ba, ko sai akan mai mulki ko sai akan mabiya ba, ko akan malami ko sai akan jahili. Cuta ce wacce ta haɗa kowa da kowa. Ba a taɓa ganin irin wannan cuta ba, a taɓa ganin irin wannan bala'i ba. Ko menene zai zo, amma za ka samu guri kaza akwai, guri kaza babu. Idan ruwa ne, idan sanyi ne, idan zafi ne, in ma wata cutar ce ta ɓulla, sai ka samu cewa a guri kaza ne kuma ta yi ta faru a nan. Amma ita wannan ta game kowa da komai da kowane lokaci. Ba za a ce ga sanda take da safe ne tafi yawa ko da daddare tafi yawa ko kuma da rana ne tafi ba. Ko da yaushe tana nan. Saboda haka ba a taɓa ganin irin wannan cuta ba, wanda babu wani mutum yanzu a duniyan nan da zai tashi daga ƙasarsa ya tafi wata ƙasar. Ba wani da zai tashi daga wannan gari ya tafi wannan gari. Jiragen ruwa suna ajiye, jiragen sama suna ajiye, motoci suna ajiye, duk wani abin hawa yana ajiye, duk wani abu mawasalat, ko jakuna ne ko alfadarai ne ko raƙuma ne, su suna nan yanzu sun zama kamar yadda Allah ta'ala wa idhal isharu uttilat. Ranar tashin kiyama shine kawai Allah ya gama cewa raƙuma za a bar su, ba za a ci gaba da amfani da su ba, shikenan aikin su ya tashi. Za ga wannan kamar yanayi ne na tashin alkiyama. Tun ana ƙasa da ƙasa an dawo jiha da jiha, wani ba zai je wannan jiha ba. Yanzu an dawo wanda yake wannan unguwa ba zai je waccan unguwa ba. An dawo wanda yake wannan gida ma ba zai je wancan gida ba. To saboda haka an yadda akan cewa in ban da Allah ba wanda ya isa ya wannan, kuma babu wanda kuma ya isa ya yaye har yanzu sai shi, tunda har yanzu ba a samu wani magani takamaimai na ita wannan cutar corona ɗin ba, sai dai lalibe na a magance ta da irin cutoci masu kama da ita, ko na mura ko na malaria haka irin waɗannan. Amma da ce ga ta cuta maganinta da sunanta, an yi irinta. To amma kuma wannan ta zo da wani yanayi irin yadda ta mamaye mutane ba zato ba tsammani, ba a shirya ba, saboda ba abin da aka shirya. Saboda haka komai na rayuwa ya tsaya cik. Ka dubi gangar mai wanda yakan kai wani kucin har wajen dala 100, a yanzu a Amurka bai kai dala 1 ba ma, zero ne kawai, ba mai saya. Tattalin arziki na Najeriya akan mai ya dogara. An ce wajen miliyan, ga wajen miliyan 40 ko fiye da haka, har yanzu ba wanda ya sa, kuma ga wa'yansu miliyan 60 da sauran dai kamar yadda mutane suke faɗa. Saboda haka babu hanyoyin rayuwa, Na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, hakan nan na ƙasashe, hakan nan na tsakankanin mutane. Duk mutane sun zauna ba abin da suke yi wanda za su ƙara wa kansu daidai da naira 1, babu. An zo an zauna, kai abin za ka fita ka samo, ba dama ka fita, kuma ba mai baka, saboda shi ma wanda zai bakan shi ma nema yake. Saboda haka kamata ya yi gaba ɗaya a koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi ne wanda zai warware wannan matsala, don kuwa shi ne ya san yadda ta faru, tunda shi ne ya kawo ta. Komai girman abu, komai ƙanƙantarsa, komai yawansa, komai ƙarancinsa, komai alherinsa, komai sharrinsa, daga Allah ne Subhanahu wa Ta'ala. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kamar yadda ya faɗa a Suratul Anbiya'i, muna jarraba ku bisharri wal khair, da sharri da alheri. Wanda sharri ya same shi ya yi haƙuri, Allah ya kankare masa zunubi, ya ɗaukaka mar daraja. Wanda alkhairi ya same shi ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ƙara masa. Saboda haka shi kaɗai ne. Abin da ya kamata mu shi ne komawa gare shi, mu amfani da wannan dama ta wannan wata wanda ya kasance mai albarka, watan Ramadan, wata mai tsarki, watan rahama, watan jin ƙai, watan da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya fishi a cikinsa. Mu yi amfani da lokacin na watan Ramadana, zaɓaɓɓen lokaci ne, kuma mu yi amfani da yanayin da za mu shiga na azumi. Gashi kana azumi, wato kai kanka ka zama tsarkakakke, kuma ga ka a wata mai tsarki, kuma ga ka kana zama na itikafi. Don zaman gida, mutane sun ɗauka itikafi wai sai a watan Ramadana, sai a ƙarshen watan Ramadana. Duk masallacin da ka shiga, sai ka shiga da niyyar itikafi, sai kai sallah raka'a biyu kawai, tahiyatul masjid kawai, sai ka fito, za a rubuta maka sunan kayi itikafi din. Sun innamal a'malu binniyati. Duk wanda yake karanta manasika wajen ziyarar masallatai masu alfarma, malamai suna cewa in za ka shiga, har yanzu ka shiga da niyyar itikafi. Saboda haka kana cikin itikafi, kana cikin halwa, a zuciyarka ba komai sai Allah, kana cikin bautar Allah, kana cikin watan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma kana cikin bin umarnin Allah da ya ɗora maka wannan larura, ko dai larura wacce yake ta shafi zama ɗin nan, ko kuma larura ta ita wannan cuta. To babu kokwanto, babu shakka, abin da duka roƙi Allah a wannan yanayi, daman ya yi alkawari duk wanda zai roƙe shi a watan Ramadana, daman to zai amsa masa. Mu amfani mu musulmi da wannan wata akan cewa mu nemi Allah ya yaye mana duk irin abubuwan da suke damun mu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Ke kira da ita gwamnati ta tarayya ta taimaka wa jihohi irin yadda za su samu dama cikin gaggawa ta hanyoyi ingantattu da za a daƙile ita wannan cuta, a kuma samu damar warkarwa da waɗanda suka kamu da karewa waɗanda kuma ba su kamu ba. A fidda zancen siyasa, ce ai gwamnati kaza ta kaza ce, gwamnati kaza ta kaza ce, jiha kaza kaza ce. A yanzu wannan duk a manta da wannan. Duk 'yan Najeriya ne, duk a Najeriya muke, kuma abokin gabar mu ɗaya ne. Ba zai bar ɗan wannan jam'iyya ya taɓa ɗan wannan jam'iyya ba, corona. Saboda haka ta haɗa kowa da kowa. Su kuma gwamnoni na jihohi su ma su yi amfani da damar da suke da ita wajen samowa hanyoyin da za su rage ita wannan cuta, kuma su kawo ƙarshenta ga baki ɗaya, da warkarwa da waɗanda ya kasance suka kamu, da kuma samun waɗansu hanyoyi na saurin ganowa ma cutar, don waɗansu Suna nan suna ta mutuwa kawai, ba a san me yake kashe su ba. In an ce ita wannan cutar ce saboda rashin bincikawa da kuma su rashin fahimtar mutanen, to ba za a ce a'a ba. Kuma wajabta zama ɗin nan da ake na gida, kuma gwamnatocin jihohi su dubi Allah, su dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna da iko, kuma ba su suka bai kansu iko ba, Allah ne ya ba su, ya sa su akan al'umma, akan jama'a. Saboda haka su yi ƙoƙari su ga cewa sun rage wa jama'a wannan ƙunci da suke ciki. Bala'i ne hawa-hawa, ita ga wannan cutar, kuma ga zaman gida, kuma ga takura, kuma ga tsoro. Duk sanda aka ce ana yin wani abu na tsoro, bare a ce na mutuwa ne, kafin ya zo kanka baka san kai ya za ka ƙare ba, ba shakka ka zauna cikin tsoro. Bare cuta ce wacce da ya kasance ba ɓoyayya ba, ya kamata mutane su yarda su amince lallai akwai wannan cuta, tun daga ta nan a duniya. Gani ga wani an ce ya isa wani tsoron Allah. Saboda haka su samu hanyoyin da za su sauƙaƙa wa mutane wannan zaman zulumi ta hanyoyin abubuwa na wanda zai sa su rayu. Ba wani abu ba ake nema na wani jin daɗi ba, abin dai da za a samu a rayu, da kuma a samu jami'an tsaro za su riƙa kulawa har yanzu da mutane a irin wannan zama. Kuma waɗansu abubuwa ɗin gwamnoni su riƙa saka baki da kansu, ba zancen tsoron wannan ko tsoron wancan ko tsoron wa'yancan. Abin da zai amfani al'umma kawai su fito su faɗa kawai. Yanzu kamar irin yanzu gashi nan yanzu ba mu taɓa yin tafsiri a wani gu ba idan ba a cikin masallaci ba. To amma mu ne fa dan ganin damar mu, tun da yake kawai shawarwari aka bayar kawai, ba doka aka yi ba. Idan ka zo ka yi a masallacin nan ba wanda zai ce dan me, wanda ko yake dan me to sai ya kawo maka wanda gwamna ne ya faɗa ko kuma shugaban ƙasa ne ya faɗa. Yuza'u bis sultani ma la yuza'u bil Qur'an. Masu mulki su gane cewa ana iya gyara abubuwa da mulki, abin da Ƙur'ani ba za a iya gyarawa da shi ba. Kuma shi ne dai babban mai hukunci, shi ne babban shugaba. To amma kai mai Ƙur'ani kawai karantowa za ka ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. In mutane sun ɗauka shi kenan, in ba su ɗauka ba, ba ka da iko da za ka hukunta su. Amma shi mai mulki zai ce ran kaza, watan kaza, shi kenan doka kaza ta fara, duk wanda ya za a yi mar hukunci kaza, za a ɗaure shi, za a yi mar tara, ko ɗauri ko tara ko a haɗa masa, shi kenan ba za a ƙara yi ba. Da gwamna ya ce a zauna gida, ba an zauna ba? To, an ce a daina khamsu salawat. Mu har mun rufe fa masallaci, amma sai ga dama da hagu da gabanmu da bayanmu ana ta yi. To, sai wasu ma su ɗauka, to ko mu da muka rufe ɗin ko wani abu muke nufi, ko wani abin aka yi mana. Saboda haka muka dawo. To saboda haka gwamnoni, hukumomi su daina jin tsoron komai. Matuƙar wannan abin zai zama maslaha ne ga mutane, kawai shi kenan, kawai su zartar, kuma sannan su samo kuma hanyoyin da za a bi wannan dokar cikin kwanciyar hankali, ba tare da ƙunci, ba tare da matsatsi ba. Shugabanni su sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a cewa Allah, duk wanda ka sa mulki a hannunsa ya tausasa, ya rafaƙa ga talakawansa, ga mabiyansa, Allah shi ma ka sauƙaƙa masa, shi ma ka rangwanta masa. Wanda kuma ya tsananta musu, shi ma ka tsananta masa. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan addu'ar. Ya kamata masu hukunci su ji tsoron wannan addu'a, su yi ƙoƙarin samun falalar take cikin yin adalci.
Su kuma mutane lalle lalle fa su yarda da wannan cuta kamar yadda na faɗa ta akwai ta. Su kuma hukumomi waɗanda su ne ahalin zikiri, su kuma su ci gaba da samarwa da abubuwan da za su wayarwa da mutane kai, su ƙara fahimtar cutar, su ƙara sanin hanyoyin da za su kare kansu. Kamar ita CDC ɗin nan, National Center for abin nan, Disease Control, cibiyar daƙilewa cutoci masu haɗari masu yaɗuwa, da sauran hukumomi masu aiki irin wannan, kuma su tabbatar da cewa abin da suka faɗa kuma gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi, jama'a suna aiki da shi. In ba sa aiki da shi, maza su ja hankali, ba sani ba tsoro, ba sani ba sabo. Mu gode Allah, har yanzu Najeriya cutar ba ta da yawa. Waɗanda suke mutuwa kowace rana a Amurka, kowace rana fa, fiye da wata ukun nan da suka wuce, kowace rana, kowace, to waɗanda suka mutu a rana ɗaya sun ninka waɗanda suka kamu a Najeriya, da waɗanda suka mutu, da waɗanda suka warke, da waɗanda suka kamu aka auna, sun ninka su zai kai kamar sau biyar. Don kullum fa can Amurka suka ji 20,000, ashirin da wani abu, wanda mu har yanzu fa 600 ne fa duk faɗin Najeriya gaba ki ɗayanta da jihohinta gaba ɗaya fa, da waɗanda suka kamu, da waɗanda suka mutu, da waɗanda suka warke. In aka haɗa aka canme su gaba ɗaya, za ga cewa 600 ne kawai da 62 kawai. Su kenan fa. To ku duba ku ga cewa Italiya gunda za a binne mutanen ma babu. Kowane fili a ƙasar an yi amfani da shi. Gawawakin suna nan. An cika coci-coci da su. A waɗansu guraren sai dai kawai a riƙa ɗiba kawai tifa-tifa kawai ana zubawa a teku. Amerika duk inda aka samu ɗan fili yanzu, shi kenan ya zama makabarta. Zuba ake, mutuwa ake. Amma mu har yanzu Allah Ta'ala ya sa liɗifi. Ɗan abin da yanzu ake da shi kenan kawai kacal. Har yanzu a Najeriya ba a kai 1000 ba. To saboda haka mu gode wa Allah akan wannan, kuma a kwantar da hankali a shi. Tunda abin bai yi ƙamari ba, har yanzu akwai jihohin da babu fa cutar a Najeriya. Abin da ya sa Kano kwanan nan aka ga kama saboda yawan mutane ne. A kar a manta fa, wani suna ganin cewa ita ce ta ɗaya a Najeriya wajen yawan mutane, ana ganin ita ce ta biyu bayan Lagos. To, saboda haka a yadda akwai cutar, shawarwarin da aka bayar a ɗauka, abin da ya shafi wanke hannun nan, abin da ya shafi amfani da abin da zai daƙule ƙwayoyin cutar nan, nesanta ma'amala da kai da ɗan uwanka, ya kasance tsakaninku akwai tazara, gujewa cunkoso da kuma tarurruka waɗanda ya kasance ko na addini ko ba na addini ba. Sallar tarawihi dama ai ba wajibi ce ba. Yi a cikin jam'in ma ba wajibi ba ne dama. Mustahabbi ne kawai. Annabi bai ba. Sai na Abubakar ma bai ba. Sai a lokacin sai na Umar ya fito ya ga ana yi. Ya ce, "Ni'matul bid'a hazi." Madalla da wannan bid'a. Tahajjudi ko dama 'yan shekarun nan ne. Da akwai waɗanda suke a nan gurin waɗanda sun girmi lokacin da aka fara yin ma tahajjudi. Shi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya wajabta masa. Allah ya ce da shi Qur'ani, "Fatahajjad bihi nafilatan lak."
Kai kaɗai ne aka wajabta wa wannan tahajjudi. Saboda haka ba a taɓa samun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi bacci a watan Ramadan kuma an tashi an tsiri wata sallah ba. To, nafila ce, babu laifi a yi ta, saboda bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da Allah fiye da abin da Allah ya farlanta masa, amma ba zai gushe yana neman kusanci da Allah ba da nafila har sai Allah ya so shi. Saboda idan kana so Allah ya so ka, to ka yawaita nafila bayan ka ba da farilla. Idan Allah ya so ka, sai ya zama harshenka da kake magana da shi, ya zama ƙafarka da kake tafiya da ita, ya zama hannunka da kake riƙo da shi, sannan ya zama idonka da kake gani da shi. Duk wannan nafila ce ta baka. Wannan shine hadisul wali, wanda har Imamu Shaukani ya wallafa littafi tintimimi a ƙarƙashin wannan hadisi kawai. Kuma abubuwan nan da ake cewa a yi, a yi, a yi, ya kamata musulmi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tun fiye da shekara 1400 addinin Musulunci ya bayyana wannan. In annoba ta zo, ga yadda za a bi a daƙile ta, ga yadda za a bi a magance ta. Duk duniya sai a wata 3 ɗin nan suke koyan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a shekara ta 1400 yanzu. Jiya jiyan nan, idan an ce jiya shine 20 ga watan 4 na watan, na shekara ta 2020 ko? Litinin. Don mun ce muna fara karatun ne kafin watan azumi ya zo. Yanzu a Amurka an yi signboard. Board ne an rubuta a Amurka a jiya jiyan nan, ɓalo-ɓalo yana nan a kafofin yaɗa labarai cewa ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tun shekara 1400 na idan annoba ta zo ƙasa, ga yadda za a yi a magance ta, ga yadda za a yi a daƙile ta, a taƙaice ta. Abin da suka rubuta sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan annoba ta bayyana a inda kake, kar ka fita, ka zauna a gurin. Ya ce idan annoba ta bayyana a inda ba a nan kake ba, to kar ka je. In a gun da kake ne, kar ka fita. In a gun da baka nan ne, kar ka je. Kuma ya ce kar mai lafiya ya je gurin mara lafiya, ya je gurin mai lafiya. Kada mara lafiya ya je gun mai lafiya. Abin da suka faɗa kenan a Amurka. Yana nan rubuce a signboard sun kakkafa. Amma duniya gabaki ɗayanta, da musulminta da ba musulmi, da waɗanda suke ba musulmi ba duka, da masu bautar addini na sama da mai masu bautar addini da ma marasa addini, sai a yanzu suke koya su. Saboda haka mu musulmi sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. An ce sai an yi wa halin kowa yake fitowa. Hausawa ne suka faɗa, sai a riƙa ganin kamar wani abu ne wanda bai dace ba. Da ba don wannan cutar ba za a gano ƙadari na addinin Musulunci ba, ba za a gano darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mutane yanzu sai shiga musuluncin suke ta yi. Manya-manya mutane, da akwai wani babban ɗan dambe ne ko jiya shi ma ce ya shiga ne ba don koyon wala, don saboda wannan cutar corona da ya ga ashe addinin Musulunci tuni shi ya ɗauki wannan matakin. To haka ake ta samu yanzu. Saboda haka lokaci ya yi mu musulmi mu ƙara riƙe wannan addini. Waɗanda ba musulmi ba su tabbatar ba akan gaskiya suke ba, ba akan addinin gaskiya suke ba, annabin gaskiya suke bi ba. Kowane annabi ya zo da gaskiya, ya yi yayinsa ya tafi. To saboda haka muke ƙara kira Ga su musulmi da sauran jama'a a kama waɗannan ƙa'idoji. Za a ji ana ce hannu hannu, har yanzu baka taɓa ji an ce a wanke kai ko a yanke ƙafa ba. Me yasa? Ai tuntuni musulunci ai ya faɗa. Ƙur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku saka hannunku a halaka. Duk abin da Allah ta'ala yake, shi ma ya ce da hannu yake. Yana cewa da Iblis, don me ba za ka yi sajada ba ga abin da na halitta da hannuna? Lima khalaqtu biyadai. Allah subhanahu wata'ala shi komai da komai yana gudanar da shi, shi ma da hannu, amma irin nasa hannun ba hannun halitta ba ne. Shi ne ya san yadda hannayensa suke, amma ba hannu ne irin namu wanda za a ce ai yana da gaba, yana da jijiya, yana da kaza, yana da jini ba. To saboda haka a addinin musulunci, in kai mai dukiya ne, dukiyar hannunka ne fa ike mulkar wannan dukiyar. Illa ala azwajihim aw ma malakat aydihim. Kar mutum ce zai biya bukatarsa a wani guri in dai ba a matarsa ko abin da hannunsa ya mallaka ba. Idan an ce zatul yad, wato mai hannu, to ana nufin mai arziki. In an ce mutum yana da dogon hannu a musulunci, ba irin na Hausawa ba, to ana nuna mai kyauta ne. Wato hannu ko da yaushe za a ga cewa hannu, hannu, hannu shine yake yin komai. Allah ta'ala ce duk inda ka ga bala'i, ka ga masifa, to Allah ta'ala yakan kawo wannan bala'in da masifan ne saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Masifu da bala'ai sun bayyana a cikin ruwa da kan tudu, cikin teku da kan tudu. Saboda me? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, ba kafofinsu ba. Wannan shine ya saka dole su suke cewa a wanke hannu, saboda komai hannu ne. Kar ka yadda ka taɓa bakinka, kar ka yadda ka taɓa idonka ko hancinka mutuƙar hannunka baka wanke ba. In dai za ka riƙa wankewa hannunka kuma kana taka tsantsan wajen taɓa bakinka da hancinka da idonka, to insha Allah baka ko kamu da wannan cuta ta corona ba. Hannunka shi ne zai jawo ya zama ka kamu da wannan cuta ko kar ka kamu da ita, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce mai wannan magana a suratul Rum, bima kasabat aidin nas. Kamar yadda har yanzu ya faɗa a suratul Shura, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, ko bima kasabat aydikum a Warshi. Ba wata masifa ko bala'i da zai sami ku sai saboda abin da hannunku ya aikata. Shi ma wannan a lura da wannan, saboda wanda yi komai shi ne kuma yake faɗa. Dole sai an bi ta irin hanyar da ya bi, to sannan ne kuma za a bi, za a samu warwarewa irin abubuwan da suke samun mutane na matsala. Wannan dai shi ne dai abin da za mu faɗa. Saboda haka mu amfani da wannan dama ta watan Ramadana, mu ci gaba da addu'o'i da komawa ga Allah subhanahu wata'ala, mu ci gaba da karatun Alƙur'ani. Wata ne na Alƙur'ani, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu. In muka yadda watan nan ya wuce muka yi sakaci, to fa ba mu san yadda za mu ƙare ba. Idan ma zunubin ne ya jawo, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, ƙofofinsa gaba ɗaya a buɗe suke. Waɗanda suke sa zunubin shaiɗanu an ɗaure su don a baka dama ka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Ga hailala nan, ga yawaita salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ga tasabihi nan, ga hasbunallahu wa ni'mal wakil nan, ga zama da alwala, ga sadaka.
Allah subhanahu wata'ala tuntuni daman ƙofarsa a buɗe take, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, inda ba dan addu'ar ku ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani ya ce ya faɗa, Ubangiji na ba zai kula da ku ba, ba ruwansa da ku. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In ana tambaya game da ni, ji Allah subhanahu wataala a Alƙur'ani, ina kusa. Bai ce ma ka gaya wa kowa, a'a, ni da bawana ba kowa tsakaninmu, ina kusa da shi. Falyastajibu li. Wato ina karɓar addu'arsa idan ya roƙe ni, saboda haka ya nemi ya roƙe ni ɗin. Mu yi amfani da lokatan karɓar addu'a. Bayan salloli, ya halatta bayan salloli a yi addu'o'i a irin wannan hali. Duk malamai sun yadda, da waɗanda suke hanawa da waɗanda ba sa hanawa, duk an haɗu cewa in dai akwai annoba, akwai bala'i a ƙasa, lallai a riƙa yin addu'o'i. Saboda bayan salloli hamsu salawat shine lokacin da Allah ta'ala ya zaɓar wa kansa akan a bauta masa a wannan, ba zai zaɓar wa kansa abin da ba shi ne fi ba. Kana roƙon Allah a wannan lokacin bayan ka idar da sallah, karɓa zai. Sulusun dare na ƙarshen kowane dare, in ya rage saura kashi 1 bisa 3 alfijir ya hudo, Allah subhanahu wata'ala yana sakkowa saman duniya, yana ta godan cewa wane ne zai nemi gafara na gafarta masa, waye zai nemi kaza ne masa, waye zai nemi kaza, waye zai nemi kaza. Ba zai gushe ba har sai alfijir ya hudo irin sakko da ta dace da shi. Daren Juma'a kuwa, tun daga faɗuwar ranar Alhamis har hudowar alfijir yake sakkowa saman duniya yake yin wannan. Mu ci gaba da amfani da wannan lokaci, mu yi amfani da wannan hali da muke ciki. Babu yadda za a yi muna cikin hali na irtirari, intizarul farji, jiran Allah ya yaye maka bala'i, shi ma wannan zaman ibada ne, shi ma wannan rubuta ma lada ake, kana yin ibada, kana bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Mu yi amfani da wannan dama. Kuma sannan ba yadda za a yi Allah ya ɗora maka wannan baƙin cikin, kuma har yanzu ka zo ka roƙe shi ya kuma ƙi amsa, ya haɗa ma biyu, ya ce baya yin wannan. La yuldagul mumin fi juhurin marratayn. Ba a ciza ko sarar mumini a cikin rami sau biyu. Shi yasa marar lafiya idan ya yi addu'a, addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Akwai mala'ika a wurin dama. Duk wanda ya zo ya yi addu'a, in marar lafiyan ne ya yi addu'a, in ma wani ne ya yi addu'a a gurin, mala'ika zai ce amin. Duk addu'ar da mala'ika ce amin, wannan addu'a karɓaɓɓiya ce. Saboda haka Allah ta'ala ya samu dace. In an ji wannan, sai kuma tsarin karatun namu kamar yadda aka saba, akan karanta nassi ne na Alƙur'ani, ko aya ɗaya ko waɗansu ayoyi da suke ɗauke da saƙo iri ɗaya. To sannan sai a zo kuma sai a fassara. Mai jan baƙi ya ja su, ni kuma na zo na fassara. Fassara ta kasu kashi-kashi. Fassara ta farko dai, fassarar Alƙur'ani da Alƙur'ani. In mun samu wata aya a cikin Alƙur'ani wacce take ɗauke da irin wannan, to sai mu kawo ta, ta ƙara ƙarfafa wannan kenan. Wato Allah ta'ala shi ya fassara da kansa kenan, ko kuma fassarawa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara. Wa anzalna ilayka alqur'ana litubayyana lahum ma nuzila ilayhim. Allah ta'ala wahayi iri biyu ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wahayi na Alƙur'ani da kuma wahayi na hadisi yadda zai fassara wa mutane Alƙur'ani ɗin. Shine at-tafsiri bil ma'thur. Sannan kuma sai mu ga in akwai wani abu da aka samu daga wajen sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallama a fassara da shi, Ko kuma abin da malamai suka faɗa, masana wannan fanni na Alƙur'ani da tafsiri. Babu wani abu wanda za mu ƙara daidai da harafi ɗaya daga abubuwan da na faɗa ɗin nan, in ba Alƙur'anin ba, sai dai annabin Ƙur'anin, sai sahabbansa, sai kuma malamai na nagari. Saboda haka waɗanda ba su sani ba, ƙila a riƙa faɗa musu cewa mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Abubuwan da na yi, alhamdulillah, yana nan baje-baje a ko'ina, ana ji ana gani. Waɗanda suka ji tun shekarun da nake ta ina ta yi, saboda haka ina ƙalubantar kowane ne da kowane irin ladabi ya sanar da ni wani abu da na taɓa faɗa wanda ya kauce waɗannan abubuwan da na faɗa, ko dai na ce daga Allah ne, ko in ce daga annabi, ko in ce daga sahabbansa, ko daga wasu malamai. An ba ni nawa na kaina. In ka ga irin wannan, sai dai a wani fage ne na ijtihadi na abin da ya shafi ko wani magani ko wani abu. Shi ma wannan yau da kullum jarrabawa, in ba don haka ba ai ilimin ma tsayawa zai guri ɗaya. To wannan wani fanni ne daban, amma in dai abu ne wanda ya shafi sha'ani ne na addini, to babu yadda za a ce ni dai a iya fahimta, a iya sani na. Kuma ana cewa wai an taɓa taro a gidan sarki, an ja hankali na akan na ce za a rubuta wa Allah wasiƙa, na kuma ce na janye. To ina gaya wa mutane wannan magana ƙarya ce. Billahi lazi la ilaha illa, ba a taɓa yin wani taro a gidan sarki wai akan na ce za a rubuta wa Allah wasiƙa ba. Wanda kuma ya ga ba haka ba ne, ina roƙonsa, in dai Allah yake wa, dan Allah dan annabi ya faɗi a wacce rana ne, a wanne wata ne, a wacce shekara, kuma su waye suka halarta. In so samu ne ya kawo mana hoto da murya ta waɗanda suka halarci wannan abin nan. Na sani dai wata ran dai waɗansu 'yan wata ƙungiya sun yi taro a Gadon Ƙaya sanda ake maganar masallaci na Sabuwar Gandu. Wani daga cikinsu shugabansu ya tashi yana cewa ai ma ya ce za a rubuta Allah wasiƙa. Ni a nan na fara ji. An taɓa yin wani taro a gidan gwamnati, shi kuma saboda ina sponsoring program. Wai menene ya saka wai idan Allah aka nufa, don menene sai an ba da kuɗi za a saka karatu a rediyo ko a talabijin? Ana tuhumar wannan kamar wai ko ba don Allah ake. Ba a tayi da gurin ba, Man Tijjani Tukur Yola yana nan, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Liman Murtala da ya ji magana ba haka take ba, ya tashi cewa mun gode wa Allah, jama'a mu gode wa Allah, jama'a mu gode wa Allah. Tunda ake taro aka yi kawo shari'ar nan, ba a taɓa yin taron da aka yi nasara irin wannan. Malam Isa Waziri, Allah ya gafarta masa, Wazirin Kano na da, ya ce jama'a mu yi masa addu'a. Malam Isa Waziri ya sa aka yi addu'a har sau uku. Yana fata cewa Allah ya ƙara mun albarka a wannan fata. To taron da aka fara, in ma da me aka fara shi, daga baya kuma aka zo aka yi maka addu'a Allah ya ƙara ma albarka. Ai kai abin nan ko nasara. To saboda haka wannan shi in sani, in akwai wani wanda ya san saɓanin wannan, dan Allah dan annabi, in dai Allah yake yi wa, in dai baya so a riƙa ce da shi maƙaryaci iya tsawon rayuwarsa har da bayan ya mutu, ya faɗo ya kawo wani abun wanda ba wannan ba. Don kar a ji na faɗi wannan kuma a ce ai kuma da an ce ai ya ce kaza, ya ce kaza. Ban taɓa faɗar abu ba sai da littafi, da shafin littafi, da wanda ya buga littafin, da a shekarar da aka buga littafin. Kuma littafin yana hannun mutane.
Wai dan ni na ɗauko littafin na karanta, na gaya wa mutane abin da ke cikin littafin, to wannan shine ne laifi. Duk abin da ke cikin littafin ni ne na ƙago. Ya kamata a gane wannan. Bayan mun yi wannan fassara kuma, idan ya kasance akwai waɗansu ayoyi ko waɗansu sunaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda Alƙur'ani ya zo da su, ko waɗansu jimloli ko waɗansu harafai ma, mukan kawo abin da Allah Ta'ala ya sanar da mu na irin falalarsu, irin abubuwan da Allah Ta'ala ya keɓe su da shi. Kai ba ma ayoyi kawai ba, har ma itatuwa da waɗansu tsirrai ko waɗansu dabbobi da Allah Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, mukan ga su ko menene abin da Allah Ta'ala ya keɓance su da su wanda zai amfani al'umma. Ban taɓa kawo abin da ba zai amfani al'umma ba. Wannan ko ina dogaro ne, mutum ɗaya sun ba shi siffa nawa. Sun ce Annabi Muhammad shi shi kaɗai ne ba, amma sun ce mawaƙi, sun ce boka ne, sun ce mahaukaci, sun kasa tsayawa. Ko? Shi ne Allah Ta'ala ya ce, ai, fazakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun, a ayar baya can. Kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba ne. Mahaukaci mara hankali ne fa gaba ɗaya. Boka kwa mai wayo ne. Ba a yin wayo ai sai da basira. Mawaƙi kuwa wanda zai zo da zance a tsare. Inda za ka ɗauki baitocin waƙa ka ƙirga harafan ma kawai, harafin kawai. Za ga harafin da ke cikin wannan baitin shi ne a can. Alhalin kuma ni ba ƙirgawa ne ba. To ta ya za a yi a ce kuma mai wannan kuma sannan a haɗa shi da mahaukaci ko a haɗa shi da wani? To wannan duk mun riga duk mun fassara. Abin da za mu fassara a gurguje shine, to wayannan maganganun da suke faɗa masu saɓawa juna. Am ta'muruhum, duk inda am take da za mu sami wajen am, am guda 15, duk munƙadi'ai ne, ba mustasile ba ne. Ba ana nufin koko ba ne, ana nufin ba haka ba ne. Am bal, ba haka ba ne. Ta'amuruhum ahlamuhum biha, ko kuwa ahlamuhum, hankalinsu, ƙwaƙwalwarsu, ta'amuruhum bihaza, ita take koya musu wannan. Wato su, ita ta koya musu, ta nuna musu cewa Annabi duk ya haɗa wayannan siffofin. Am hum qaumun ɗagun, ba haka ba ne, bal hum qaumun ɗagun. Su ma sun san ba haka ba ne. Mutane ne kawai dai masu tsaurin kai, mutane ne kawai kafirai masu tamardanci kawai. Am yaquluna abin nan, taqawwala, ko kuma bal yaquluna taqawwala. Ai sun faɗa ne, wai ba ko sun za su faɗa ne, sun faɗa, sun ce taqawwala. Sun ce ƙagowa Ƙur'ani yayi, kamar wato ƙagowa, wato da ƙarya kenan. Wato ƙagowa yayi da kansa, ba wani zancen wahayi aka yi masa, ba zancen Allah ne ya sanar da shi. Shi ma Allah Ta'ala ce ba haka ba ne, la yu'minuna, sam sam ba su yi imani ba, sun san ba shi ne ya ƙago ba. To in ko ba haka ba, falyatu bi hadisin mithli, su zo da wata magana irin Ƙur'ani ɗin manto. Shi dai annabin nan Balarabe ne, su ma Larabawa ne. Ƙur'anin Larabci ne. Kuma a cikinsu akwai mawaƙa, a cikinsu akwai haziƙai waɗanda waƙa ba sai sun shiryo ba, a take suke yin ta. Idan huɗuba ce, a take suke yin ta, kuma ta birge. Mutane ne masu fasaha. Duk a cikin ƙabilu a duniya ba irin Larabawa wajen fasaha, kuma ba a taɓa samun wani harshe wanda yake da yalwa da arziki kamar harshen Larabci ba. Saboda haka ai da harshen da kuke yin magana ne ai shi annabin yake karanta Ƙur'anin. Aka ji Ƙur'anin a bakinsa, da harshen ku ne, ku Larabawa. To tunda kun ce ƙagowa ya yi, To ai sai kuma ku ƙago irinsa. Fa'atu bi suratin min mislihi, fa'atu bi suratin mislihi, ku zo da sura irinsa, kamar yadda Allah Ta'ala ya ƙalubalance su a suratu Yunus. Ku zo da sura irinsa. Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayatin, ku zo da surori 10 kamansa na ƙagowa kuma, ko kuma ku zo da sura ma da duk tafi kowace sura ƙanƙanta, kamar Inna a'ɗainakal kautsar irinsa, wadda ta ƙunshi balagarsa, ta kuma ƙunshi irin fasaharsa, ta ƙunshi labari da yake bayarwa na ɓoye. Kamar yanzu gashi yanzu ana zancen COVID ɗin nan, COVID ko? Tuni Allah Ta'ala ya ce ga abin da yake kawowa, annabin ya ce ga yadda za a yi, abu ne fa bai zo ba. Ko? Labarin annabawa waɗanda suka gabata, a kawo su ba kuskure, da abubuwan da zai faru nan ga har ma zuwa tashin kiyama, kuma ku kawo wani ko ƙanƙanuwar sura ce wacce ta ƙunshi da irin waɗannan abubuwa ne kamar 12. Har yau sun kasa. To kaga kenan wato sun san kenan wato dole sun san cewa Ƙur'ani ya zama lalle daga Allah yake, wajibi ne a kansu su yi imani, su ne fa suka fi cancanta su yi imani, don kuwa saboda ga abin da ya kasance suka fi ƙwarewa a kai. Amma shi Ƙur'anin ya zo da shi sun kasa. Za su yadda akan cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙago ba, don me? Don saboda ba su taɓa ganin ma ya taɓa yin rubutu ba. Ba su taɓa ganin cewar ya yi rubutu ko ya je yana karatu a gurin wani ba. Kamar yadda Allah Ta'ala da ya faɗa cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya kawo a Suratul Ankabuti, kamar yadda ya kawo a Suratul Yunus ɗin nan. To saboda haka ashe ba abin da ya rage kawai su yi imani. In kwa sun ƙi su yi imani da Ƙur'ani da annabin da Allah Ta'ala ya sauko ya danƙa wannan Alƙur'ani da annabin da ya aiko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka in ma akwai wanda za a fi wa azaba, in ma akwai wanda za a fi kamawa da hujja, su ne. Don ku su suka fi sanin annabin, su suka fi sanin abin da yake faɗa, kuma sun tabbatar abin da ya so zo da shi gaskiya ne, don ku sun kasa kawowa irinsa. In kuntum sadiqin, in dai har da gaske abin da suke faɗa ɗin da gaske ne, ƙagowa ya. Saboda haka mu ma nan za mu dakata insha Allahu. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah muna roƙonka ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya sa wannan wata mun shigo shi da ƙafar dama. Abubuwan da za mu roƙa duk Allah Ta'ala ya amsa. Kuma sannan wannan cuta ta corona, Allah kafin watan nan naka mai alfarma ya wuce, ya kasance ita ma ta wuce. Innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.